Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 44. "Na shiga uku," ta faɗa tana komawa falo. Tare da sauri ta kulle ƙofar ta zauna tana dafa ƙirjinta. Don ko kaɗan ba ta yi tunanin za ta shiga part ɗin Ayan ba balle ta je can. Kicin ta shiga gabanta na faɗuwa, har store da ke next to kitchen ta kalla amma babu kowa. Nan ta tsaya tana tunani. A hankali ta fara addu'a cikin ranta. Bayan kamar minti 5 ta fara tunanin abin da za ta dafa kafin Ayan ya dawo. Not knowing yana can yana ɓallan bura uban Husna. Da ƙyar Husna ta iya cewa, "Wallahi wallahi kai kaɗai na turawa." Ta faɗa har lokacin hannunta dafe da wuyanta. "Okay, I believe you. Yanzu faɗa mun me wa ya turo wa mutane su yi warning ɗina kan in rabu da Ihsan?" Cikin kuka Husna ta ce, "Ni ce." Tsayawa kallon ta yana mamakin how dangerous some people close to you can be. "Me Ihsan ta yi miki?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna shiru tai tana haki don har lokacin bata dawo hayyacinta ba. Ƙara lafta mata belt ta yi ta saki wani irin wahalallen ihu mara sauti. "I said me Ihsan ta yi miki?" "Ba ba babu komai," ta faɗa kamar mai cutar asma. "Wa ke sa ake fasa auren Ihsan?" Ya ƙara tambayar ta. "Ni ce," ta faɗa cikin kuka. "Ani, na gode da kika sa aka fasa sauran auren. Yanzu faɗa min me yasa bayan aurena da Ihsan na kasa kwanciya da ita?" Ya sake tambayar ta yana ɗaga belt. Da sauri Husna ta ce, "Makulli na saka maka." Ta faɗa da ƙyar wuyan rigar ta ya shaƙe ya fara dukanta da belt da ɗayan hannun. Sai da ya yi mata liƙis sannan ya sake ta. Lokacin ko kuka Husna ba ta iya yi. Nishi kawai take, jini na fitowa daga bakinta. Kujerar gaban mirror ya ɗauko ya zauna gabanta ya ɗaga jaw ɗinta sannan ya ce, "Ki kalle ni da kyau. Na yi miki kama da wanda za ki so?" "Waye ni?" ya tambaye ta. Shiru ta don ko magana ba ta iya yi. Belt ya ƙara kwaɗa mata. "I said waye ni?" Ya daka mata tsawa. "Mijin ƙawata." "Good, ni mijin ƙawarki ne. Amma kike son mallake ni, kike furtan kina so na. Ko kaɗan Ihsan ba ta san abin da zai taɓa ki, ashe ke munafuntar ta kike. Kullum kina gidansu saboda ki ga in ta samu wani ci gaba ki wargaje shi ko? Kullum kina manne da ita saboda ki samu damar zaluntar ta. To yau zan koya miki hankali da ko shaiɗan da kanshi ya zo miki da aiki sai kin ce kin tuba." Ya faɗa yana ƙara miƙewa. "Yanzu zan yi miki bulala 100 don in tabbatar miki I'm not the man for you." Husna da ta jigata sai jini ke fita ta bakinta, gaban goshinta ya kumbura. Cikin 'yan mintuna fuskar ta ya canza kamar ba ita ba, saboda yadda fuska ɗinta ya kumbura. Amma ko kaɗan Ayan bai ko tausaya mata ba. "Ki dinga counting kuma da kin yi ɓatal zan dawo farko. Please." Bata ida ba ya zula mata belt. "Please, I'm sorry, sharrin shaiɗan ne, ka yi haƙuri." Ta faɗa da ƙyar. Ko jin ta Ayan bai yi ba ya zula mata belt yana cewa, "Count," ya faɗa da ƙarfi. Ihsan kan bayan ta gama jimaminta ta ɗauko nama a cikin firij ta wanke ta ɗora a gas. Albasa ta fara yankawa. Kawai sai ta tuna bata gyara part ɗin Ayan ba. Especially gadon, don tunda ta bar ɗakin ta koma ɗakin ta bata ƙara shiga part ɗin shi ba. Da sauri ta ƙarasa yankan albasar ta juye kan kazar sannan ta fito ta kama hanyar part ɗin Ayan. Tun a falo take jin Ayan na cewa, "Count," kuma sai ta ji kamar saukar bulala. Da gudu ta ƙarasa bakin ƙofar ta buga da ƙarfi. "Waye?" ta tambaya cikin tashin hankali. Ayan na jin muryar Ihsan ya ce, "Precious, ki kira min iyayen Husna, ki kira dukkan people that matters." Ya faɗa yana dukan ta kamar his life depends on it. Husna na jin muryar Ihsan ta yi ƙarfin halin cewa, "Please ki taimaka min," ta faɗa cikin wahala. Ihsan na jin muryar Husna ta fashe da kuka tana dukar ƙofar da ƙarfi. "What are you doing?" Ta faɗa tana buga ƙofar da ƙarfi, amma Ayan ko kallon ƙofar bai yi ba ya ci gaba da dukanta da belt. Ihsan sai buga ƙofar take da ƙarfi tana ihu tana kuka, amma a banza. Ganin hakan ya sa ta koma part ɗinta da gudu ta ɗauki wayanta ta kira Umma tana kuka. Ta faɗa mata ta kira Ayan ya ƙyale Husna, ya kulle ta cikin ɗaki yana son kashe ta. Ta faɗa mata tana kuka sosai. Tana gamawa ta koma bakin ƙofar Ayan tana bugawa da ƙarfi tana kuka, kamar ranta zai fita. "Please ka buɗe don Allah," ta faɗa tana kuka.
Ayan kam idanuwan shi sun rufe, bai ji bai gani. Sai dukan Husna da ko motsi ba ta yi kawai yake. Umma kam cikin tashin hankali ta kira su Yusuf da su tafi gidan Ayan da akwai matsala. Bayan kamar minti 15 Ayan bai bar dukan Husna ba. Ita kuma Ihsan da bakin ƙofar sai ihu take tana tsalle. Tana roƙon Ayan da ya buɗe ƙofar, amma a banza. Jin ana buga ƙofar falo da ƙarfi ya sa ta yi falo da gudu tana kuka ta buɗe ƙofar. Ganin Yusuf da Muhammad ya sa ta yi saurin cewa, "Please ku taimaka min, zai kashe ta." Ta faɗa tana shige musu gaba har bakin ƙofar. Har lokacin Ayan bai bar dukan Husna da ko motsi ba ta yi ba. Buga ƙofar su Muhammad suka shiga yi, amma a banza. Da ƙarfi suka samu ƙofar ta buɗe da tsiya. Da gudu Ihsan ta shigo, Ayan ko ƙofar bai kallo ya ci gaba da dukanta. Ihsan na shiga ɗakin ta ga Husna kwance, jini na fita daga bakinta, ko motsi ba ta yi. Nan take ta yanke jiki ta faɗi a ƙasa. Bayan kwana 2, Mom wayarta ta ɗauka ta kiran lambar Ihsan. A lokacin Ihsan na kwance jikin Ayan yana shafa bayanta. Har lokacin Ihsan bata bar hawayen baƙin ciki da nadama ba. Ba komai take yi ba haushi ba illa yanda ta fifita Husna. "Ka san she always say she hates you," ta faɗa a cikin muryar da ta fara fita sosai. Ayan yana shafa kanta ya saki murmushi yana cewa, "Baby, ƙarya take, ai na sha kama ta tana yi min wani kallo." Turo baki Ihsan tai tana hawaye. "Wato kuna kallon juna," ta faɗa da kishi. Dariya Ayan yayi yana cewa, "Ana kishi, ki kwantar da hankalinki. I'm all yours." Bai ida ba wayan Ihsan ya fara ringing. Ɗauko mata wayar ya ta picking. "Mommy," ta faɗa cikin sanyin murya tana hawaye. Ayan ne ya goge mata hawayen. Daga can ɓangaren Mom ta ce, "Baby, kin san hospital da aka kai Husna? Ina jin hospital ɗin su Ayan ne. Za ki je ne?" Ihsan ta tambaye ta. "No, dear, kin san me? No mommy," Ihsan ta faɗa tana kama hannun Ayan cikin nata. Ayan kiss ya yi wa kanta da ke kan ƙirjin shi. A hankali Mom ta faɗa mata exactly abin da Inna ta faɗa mata. Sabon kuka Ihsan ta fara tana cewa, "Mom, na tuna ranar da ta bani drink ɗin in bashi. Allah ya taimaka bai sha ba." Ta faɗa tana ɗan ɗaga kanta tana kallon Ayan, at the same time tana ƙara jin wani irin son shi na ratsa ta. Ƙara shigewa ta jikin shi, shi kuma ya ƙara hugging ɗinta. "Allah dai ya tsare, sauran ma babu aure tsakaninku. Da bata samu damar raba ku ba. Kawai dai mu gode wa Allah da bai sa ta samu nasara ba wannan karan." In ji Mom. Ihsan shiru tai tana sauraron Mom. "Kuma wannan ya zame maki lesson." Da sauri Ihsan ta ce, "Sosai ma Mommy, ai na koyi darasi. Yanzu babu ni babu wata ƙawa." Ta faɗa tana hawaye. "Kar ki damu, nothing will happen to you again. Har da laifina da ban ja ki a jiki ba." "No mommy, dukka laifina ne. Ni ce na fifita ta a kanki. Ji fa sanda Janna ta faɗa min Husna na son Ayan, amma ko kaɗan ban gani ba. Kai Mom, I hate Husna. Ko saƙon ɗaya ba na son ƙara ganin ta." "Ki kwantar da hankalinki, na san ba za ta ƙara zuwa inda kike ba." Ɗan ajiyar zuciya Ihsan ta saki sannan ta ce, "Mommy, what if she haven't given up? I'm afraid," ta faɗa cikin sanyin murya. "Don't worry, Allah is on your side." "Amin, yanzu Mom, ya za a yi da Inna?" "Tunda kin ce Husna tana hospital ɗin su Ayan, address ɗin wajen zan bata ta kai ɗanta." "Okay Mom," ta faɗa sannan suka yi sallama. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalli Ayan da ke kallonta, kamar he seen her for the first time, ta ce, "Alhamdulillah. Ka tuna ranar da na kawo maka drink yesterday da na ce ba na shan suga ba?" "Yes, daman ka san I told you Husna ta bani in baka ko?" Kai ya ƙara gyaɗa mata. Ihsan ta yi saurin ce, "Ashe da akwai abin da ta saka a drink ɗin. To bayan na ajiye drink ɗin shine mai aikin mu ta ɗauke shi. Mistakenly sai ɗanta ya sha. Yanzu an ce da kwalin lemun yake yawo yana cewa son ta nake." Bata ida ba Ayan ya tuntsire da dariya yana cewa, "Ribar sata kenan. Allah shi ƙara." Kawai ita ma Ihsan dariya ta yi tana cewa, "Allah ya taimake ni, da yanzu sai dai ka manne mata." Dariya Ayan ya ƙara yana cewa, "Ai ko na sha ba zai yi tasiri a kaina haka ba, saboda ba na wasa da addu'a." Ya faɗa yana shafa fuskarta a hankali. "Kambu da yanzu kana son ta nake yi," ta faɗa tana wani sabon dariya. Shi ma Ayan dariya ya ƙara jawo ta jikin shi. Face ɗinta ya tallabo yana ɗora forehead ɗin shi kan nata yana shaƙar numfashinta. "Kin san we are meant to be. Kuma na ji kina cewa kina tsoron kar Husna ta ƙara wani abu. Kar ki damu, in ta ƙara wani abu stupid, I will teach her more lesson." Ya faɗa yana kallon eyeball ɗinta. Ita ma riƙe face ɗin shi tai tana cewa, Amma you are mean, ina tsoron Allah ya bani da kamar ka, ta faɗa idanuwanta lumshe sannan bakinta ɗauke da murmushi. Shi ma Ayan murmushi yana cewa, "Ai in ban haifi irina ba ban ji daɗi ba. I don't tolerate, I'm man of action. Ke ma kin san hakan." Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Ihsan dariya kawai ta yi ta rungume shi don ji take yi ko bata faɗa wa Husna komai ba, abin da Ayan ya mata ya ishe ta. Na gagara a kawo abinci mu ci in baki vitamins 'cause na san you lose a lot today. Ihsan dukan shi tai tana ɓoye face ɗinta a ƙirjin shi. Mom kam address ta ba wa su Inna sannan ta tafi gida don kai Rabi hospital ɗin. A hospital kam sai bayan awa ɗaya Husna ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi saboda kumburin da gefen idonta tare da gaban goshinta ya yi. A hankali ta kalli ƙarin ruwan da ke hannunta. Ƙara ɗaga idanuwanta ta yi ta kalli Yusuf da ke tahowa. "Sannu," shi ne abin da Yusuf ya faɗa mata. Fashewa ta yi da kuka mara sauti da ta kalli time ɗin ta ga after 4, sannan kuma babu kowa wurin, da alaman sun ji abin da ya faru. Fargabar haɗuwa da Mami kawai take. Sannan tana tunanin abin da zai faru in ta haɗu da Ihsan, don ta san ko a mafarki ba za ta ƙara zuwa inda Ihsan take ba. "Wai me kika yi mashi?" Yusuf ya tambaye ta. Amma bata ba da amsa ba, ta miƙe zaune a hankali tana dafa kanta da ke mata ciwo kamar zai tsage. "Ina ke miki ciwo yanzu?" Ya sake tambayar ta. Still bata ce ƙala ba, ta yi ƙoƙarin miƙewa tsaye. Baya ta yi za ta faɗi, Yusuf ya yi saurin kama ta. "Please relax, don't worry about anything. Za mu kula da ke har ki ji sauƙi." Ya faɗa mata yana kallon ta, har cikin ranshi yana mamakin abin da ya sa har Ayan zai yi mata irin wannan dukan. "Zan tafi gida," ta faɗa a taƙaice. Surprise look Yusuf ya yi mata. "Ba ki ganin halin da kike ciki? Kawai ki kwanta ki ɗan huta. Yanzu bari in haɗo miki tea sai in yi maki injection." Ya faɗa a hankali yana kallon eyeball ɗinta. Husna kallon shi tai tana tunanin ƙilan bai kai ga sanin laifin da ta aikata ba, don he's so nice and gentle. Fita ya yi ta bi bayan shi da kallon tana tunanin at least inda irin wannan handsome guy zai kalle ta, da ko tunanin Ayan ba ta yi. Kau da zancen ta yi daga cikin ranta. Few minutes later Yusuf ya shigo riƙe da cup na tea. Miƙa mata ya yi ya tsaya daga gefe yana kallon ta. Ƙin shan tea ɗin ta yi, kawai so take ta tafi gida. "Please ki sha, allura zan yi miki." Ya faɗa sounding very cool. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.